Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna kuma da kawo saƙonni ga 'yan dambe. A wannan rana ta musuwa, wannan rana muke ma ne kam na sha'afa.
Alhamis.
Wannan rana ta Alhamis da yake damu ranar da muka saba program na zo na sha'afa, ina ga musuwa, ina ga kulikulin da kamun da kanan ne dan sha'afa da wallahi.
Ranar Na ga kai, na ga sai.
To wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2024, muna tare da Autan Mamman kamar yadda muka saba, masoya kuma suka saba. Autan Mamman dai naku ne kuma kun saba dai aiko masa da saƙuna kuma ana kawo masa saƙo. To wannan ladi, wannan Alhamis din ma ga mu tare da Autan Mamman. Autan Mamman, ga Musbahu Kano, na san ila yana da ɗan abin da zai ce kafin ni in
To assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu kwana biyu kun ga ba ma nan, to Allah ya mana dawowa, mun dawo garin Maraban Nyanya a wannan rana. Ga ni ga Ali Muhammad, ga Autan Mamman wanda za a dan karanto saƙo wanda ya biyo wanda za a bashi a wannan lokaci, sai ku saurara ku ji abin da zai faru.
To Musbahu, jira ta ka ce ba mu nan, ka yi tafiya, kai da ka baka nan, kai ka dawo.
Eh, ni na dawo.
Yauwa, amma mu wancan satin ai mun gabatar da program da Mun gabatar da shirye-shirye da
Gabatar da program. Wanda ni ma na shigo, ai da bana nan din ma na shigo cikin wancan
ka shigo ka ba da gudunmawa ta wayar tangara ko?
Eh, gaskiya ne.
Eh, to a wannan sati akwai saƙo wanda Alhaji Jafaru, wato Alhaji Jafaru Kuwalin Zagurma Neja.
Zagurma?
Eh, Zagurma, Neja State.
Na'am.
Eh, Alhaji Jafaru Kuwalin Zagurma, Neja State. Shine ya aiko da Autan Mamman naira 2,000.
To.
Alhaji Jafaru, ga saƙonka za a bawa Autan Mamman kamar yadda ka aiko da saƙo. Sai wani ana ce masa Ibrahim Lusiyu, shi ma daga Neja State, shi ma ya aiko da Autan Mamman naira 2,000. Naira 2,500 ya aiko, ya ce in ɗauki 500 a ba Autan Mamman 2,000. Sai wani bawan Allah wanda ake kiransa Alhaji Usmana, shi wannan Hagun Alkawoji ya aiko wa ranar ajinsa naira 6,000, kuma an bawa Bahagon Alkawoji ya karɓa, amma Bahagon Alkawoji dai ya tafi.
Na'am.
To ina ga wannan satin dai kamar su ne sakonnin da muke da su, ni dai ta ɓangare na a musuwa ban san kila ko kai kana da wani saƙo ba.
Mu dai yanzu mun dawo bakin fagen fama tukunna, yanzu mun dawo mun je gida. Insha Allah.
Autan Mamman, ga saƙon Alhaji Jafaru, kuwa Alhaji Jafaru Walin Zugurma, Niger State.
Zagurma.
Ga shi ya ce a baka 2000, ya ce ka yi haƙuri, shi ba mai ƙarfi ba ne, amma ya ce shi masoyinka ne, ya ce ko da wani lokaci suna tare da kai 100%. Sai Ibrahim Lusiyu, shi ma daga Neja, daga Mina cikin jihar Neja, wanda ya aiko da naira 2,500, ya ce a baka naira 2,000, shi ma ga saƙonsa kamar yadda ya umarce ni, ni ɗan saƙo ne. Ga shi, shi ma sun cika ko? Yawa, ga shi su ma, shi ma wanda ya umarce ni ya ce a baka wannan saƙo. Yawa, sai wannan Musbahu, bayan saƙon Autan Mamman akwai bawan Allah wanda ya aiko da kuɗi tun kwanaki, amma sai wancan satin, tun wancan satin, amma satin sai ya zama ba mu ya makara bai aiko da kuɗin.
Da wuri ba.
Shine Baban Mufida.
Na'am.
Baban Mufida ya aiko da naira 5,000, ya ce a bawa Bahagon Alkawoje naira 2,000. Ya ce a bawa Autan Ebbiyat naira 1,000. Ya ce a bawa Autan na Aisha naira 1,000. Ya ce ni in ɗau naira 1,000.
Na'am.
To insha Allah rabi saƙon zai isa kamar yadda
Ali Muhammad, akwai wani bawan Allah wanda yake Musbahu Salisu shi ma wanda ina Kano, Allah ya sa ya turo shi ma da naira 2,000, ya ce a ba wannan yaron Bahagon Autan Mamman, wanda na shiga Katsina dan yaron ma haɗu da shi, sai Allah ya sa muka yi saɓani, ya dawo wannan garin. Kuma yanzu ni na zo Maraba, ya koma jihar Katsina, amma na sa ɗan Ladi a na sa ya masa bidiyo ya yi wa shi Salisu Musbahu godiya, a za a tura masa da naira 2,000 shi ma. Wannan bawan Allah yana sha'awar dai wasanni da ake yi na wasan dambe a wannan lokaci.
Haka ne, to
Sannan akwai wani bawan Allah wanda ba zan manta ba, ko da ke da zamu program din gaba, Kafin in abin nan ɗin sunansa shi ma, wanda bawan Allah nan ya ɗauki ₦10,000 shi ma ya bani kyauta, ya ce gashi nan in sa kati.
Allah saka masa alkhairi.
Fatan alkhairi Haji Mamuda kenan yake da suna.
Allah saka masa alkhairi.
Mun gode Allah.
To bara mu je baban mu fida insha Allah rabi ga saƙon kamar yadda ka umarta, ka ce a bawa Bahagon Alkawaji ₦2,000, a bawa Autan biyar ₦1,000, a bawa Autan Aisha ₦1,000. Don Allah da kamar da ka bada za a saƙon Bahagon Alkawaji da ya tafi, amma insha Allah zaka ji saƙon ka zai isa gare shi insha Allah rabi. Me zaka ce wa Autan Mamman wannan bawan Allah shi Alhaji Jafaru Walin Zugurma ɗin nan daga Niger State, me zaka ce masa mu fara da shi?
To me zan ce da ya wuce godiya? Ai banda abin da zan ce wanda ya wuce godiya. Tsakanina da su sai dai godiya.
Gaskiya ne.
Wallahi sai dai godiya.
Haka ne.
Tunda dai suna nan dai da kai.
Suna nan tare da kai Autan Mamman 100%.
Ko da ba na yaƙin ina cikin zuciyarsu kullum.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sai shi Ibrahim Lusiyu shi ma daga Neja da kai yan minan nan Autan Mamman suna son ka anya.
To ai
Wai ka yaƙi a Mina ne?
A gaskiya ni ban taɓa dan ba mana ba, amma mayakin su ne ni.
Eh gaskiya.
Tunda dai su hoton kana tare da su.
Kuma na ga minan nan akwai gurma da ba na ga kaman gurma ne, amma suna son Autan Mamman sosai.
A ba kuma ka manta sunana ne.
Eh, mashaki.
Bayan wannan. Kafin wannan dai.
To.
Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Shi kuma Mamman fa.
Haka ne fa, Mamman president ne ko ina ne?
President President ne gaskiya.
Wato sunan dai abun nan din shine ya hau kan lakabin
Mamman president ne gaskiya.
Mamman shi da gurma da ai ba abin da ke raba sun banda duka.
Gaskiya ne.
To banda ko ni karan kaina banda.
A kai yanzu misali wanda duka ka babu abin da yake raba da zuwa da ba.
Duka ne kawai yake raba.
To kuma da yawa akwai wanda suke ta ƙoƙarin cewa suke cewa in Allah da su za su biyo ta bayan ma yanzu ba mu sani ba ko Allah zai sa wai su siye ka ka koma gurin ma.
A ba. Ai abin a zuciya ne.
Eh, zuciya ce ta Mamman din ce.
In yanzu duka da kasan duniyar damba gaba ɗaya jajayen abu, duk wani abu da ka sani ja, wannan ba ja bace hulan nan. Yanzu haka in za a iya cewa an buɗe zuciyata a sata, in za ta zauna Qur'ani zan buɗe zuciyata a sata, saboda ni arewa ne mai kishin ta ne. Yau ka manta wani lokaci a daidai an sayi ni miliyan 5 in koma ɓangaren kudu.
Miliyan 5.
Eh.
To.
Na ce masa ina ni ban iya komawa wani ɓangare, suka ƙara miliyan 1 ya zama miliyan 6.
6.
Na ce musu to in na koma kudu shagon wa zan zama? Tun anan na rihe musu baki.
To auta ina da tambaya, amma an zo da kuɗin nan ko kashi?
A ni dai ban gansu ba, wa aka ce Ali Zuma shi ya kira ni ya ce min wai an sayi ni miliyan 6 in koma wani ɓangare. Na ce to in na koma ɓangare in koma shagon wa? Sai ya shiru.
Amma auta da na ga miliyan 6 nan ni dai ce za a karɓe ta auta.
A'a ba. Ai na rantse da wanda ya busan numfashi da an shi wannan miliyan 6 in koma wani ɓangare, gwara a ban ₦5 sadaka a ce na in ce na gode ma Allah.
Gaskiya ne. To Autan Mamman an ƙara zauna mu ƙarasa ba ai ba mu rufe ba.
Ok, ba mu haɗa ba.
Eh to Musbahu, duk da cewa lokaci na hararar mu, kuma akwai Kamalu Shagon Mada da shi da Indan mutan Kaduna wanda suke shirye-shiryen tattara ina su ina su daga harkar dambe.
Su gudu.
Musbahu, tattara ina su ina su bar harkar su bar harkar nan ta dambe, su bar wa yara ƙanana. To suna nan su ma suna jiran mu za su shigo wannan zaure. Autan Mamman, Musbahu, me za ka rufe mana da shi ga Autan Mamman?
To alhamdulillah masu kalmar.
Ina da magana ne ma.
To
Dan kallo, salamu alaikum. Ina da magana akan wayannan mutum biyun da aka yi yanzu, Inda da Shagon Mada. Gaskiya a duniyar dambare, ɓangaren dambare gaskiya ba a cewa komai, saboda an aka hidi rai zai ɓaci. Amma a ɓangaren kudu gaskiya Shagon Mada ya yi abin da babu wanda ya yi shi. Bai kamata a ce kudawa ku ƙyale Shagon Mada haka ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Arewatawa ma haka, har ɓangaren gurmaɗa. Inda ya yi dambe yanzu kuka kalli irin wayannan, in dai ba ma irin wai mutum ya san su ba, suka shigo cikin su ɗauka wata zato za a musu ɗauka. Da Allah supporter arewatawa da kudu, da Allah ku ranga duba, ku ranga dubawa rayuwa, ku ranga tana baya, can baya abin da aka yi. Ba wai yanzu za ku duba ba, can baya za ku duba, saboda yanzu da haushi ake ba ku, dan ban ma aka taka haushi ake ba ku. Ya gudana da ma lokacin wani ne.
Nufin kai yanzu ba a yin kamar yadda kuke yi kenan.
Da ma ya kajan sun ce da ma a ce lokacin wane ne, lokacin wane kuma babu gagararre.
Ko kuma yadda suke yi su.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar a ce ina ma a ce lokacin Autan Mamman ne. Baka ji wasu 'yan yara yara wai gurma da waye kaza, shagon waye, autan waye kaza, ha ba lokacin Autan Mamman ai babu shi.
To Autan Mamman
Dan ba ta lalace, sai dai haƙuri kawai.
Autan Mamman, muna godiya, fatan ka na ƙarshe.
Fatan ƙarshe. Allah ba kowa zaman lafiya.
Ana ma kowa fatan alheri.
To masu kallo dai, kamar yadda muka sani, ƙofa a buɗe take dai ga masu turo saƙon nan ga 'yan dambe zuwa ga Autan Mamman da sauran duk 'yan dambe dai kudu, arewa da kuma Gurmaɗa.
Duk wanda zai
Duk wanda aka turo saƙo dai, in Allah da saƙonsa za mu zo mu miƙa masa, ya yi wa godiya ga wanda ya miƙo masa, wanda ya bashi wannan saƙo. Mun san soyayya ce. Musu bawo.
Haka yake.
Yau duk wanda ya aiko saƙo, saƙonsa yana isa. To Autan Mamman, mun gode da wannan lokaci da ka bamu, kuma wani lokaci ya sake bamu dama. In Allah ya saƙo ya zo, za mu ƙara lalibar ka domin ƙara tattaunawa.
Gaskiya ne.
Wai ya maganar shaddodin nan?
Maganar shaddodi akwai su. Autan Mamman, na ji daɗi ne ma manta riƙe. Autan Mamman, ina sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi giredi mai A'a,
Da Allah ka daina faɗin maganin sanyi.
Amma
kai daina magana maganin sanyi, ka ji ba Autan Mamman.
Na ga Aliyu ya ce ka kawo mai wani kuli-kuli da
A wanda kulikulin auta safa ya ke sa a yiwo masa, kasan shi Aliyu ko farka ya da daddare.
In ka ga neman tuwa Auta, an ka ga neman tuwa a program ko?
ba ƙuli-ƙuli ya ci ba.
Ya magana gurasa nan?
Akwai gurasa. Auta, ai gurasa ka san mutanen Zariya da ke kawo gurasa.
A tawo muna godiya.
Ka zauna a Zariya to.
A ni na dai buga yaƙi a Zaria ba.
To ya gurasa kai ba a kawo gurasa.
A da gurasa gidanta ne, ni ba Kano ne.
A to shi ne.
Dan Kano ne ni, dan tsakuwar Dawakin Kudu ne.
Eh, dan tsako dole, dan tsako dole ci gurasa.
Autan muna godiya da wannan, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
To a Mamman, godiya muke da wannan dama da muka zo ga baki ɗaya muka wannan program. A Mamman ya tana maganin basir, a maganin sanyi mai kyau.
Yawa,
Kar ku manta. Aliyu yana cewa Wannan tallan magani, akwai shaddodi masu kyau har da gizina wanda yadi ɗaya 25,000 ne, duk wanda yake so.
shadda dai.
To in kuma ƙasa ƙasa kake so akwai.
To mun gode musu da wannan lokaci. Ba Autan Mamman, mun gode.
Sana'a ba.
To.
Yawwa.
Takalma ko?
Sai dai ka.